Kifta wanda za ka yi da idon ka ɗin nan yana cikin ƙaddaran da Allah ya idon ka zai kifta. To idan muka duba wa'innan, to za ka iya tunanin cewa ba za ka iya guje ma ƙaddaranka ba, domin duk ƙaddaran da Allah ya ƙaddarta za ka samu. Da ba ya faɗa cikin hadisin Jibril yake cewa wato ainihin za a rubuta ƙaddara alkhairin sadawa. Yana daga cikin imani mutum ya imani da ƙaddara alkhairin sadawa da sharrinsa. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da ƙaddara alherinsa da sharrinsa. To akwai hanyoyi guda uku ma da ake iya guje ma ƙaddara, domin an ce bawa baya iya guje ma ƙaddaransa ko? To akwai hanyoyi da ake iya samun mutum ya kuɓuta hatta ga ƙaddara, wanda ƙaddaran wato ana nufin tunda an ce ƙaddara yana ɗaukan abu guda biyu, ko dai alkhairi ko sharri. To abin da nake nufi guje ma ƙaddara mummuna ita ce sharrin kenan. Malamai suka ce abu na farko da yake iya tunkuɗe bala'i, domin akwai bala'in da ya same ka, akwai bala'in da kuma yana shirin samun ka. Wannan bala'in kusa yake ko nesa yake, kuma baka san da zuwan wannan bala'in ba, tunda gaibiya ce ta Allah, baka sani da zuwan bala'in sai lokacin da wa, sai lokacin da ta afku kake iya sani da ita. To sai malamai suka ce abu na farko da yake iya tunkuɗe wannan masifa idan ta tunkaro ka, suka ce na farko shi da addu'a. Addu'a. Addu'an nan kuma da ake maganar cewa tana tunkuɗe bala'i, akwai ingantaccen hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce kun ga addu'an nan, ji manzo Allah, ya ce takan hau sama, kaddara tana sakkowa, ita kuma addu'an tana haurawa, sai su haɗu da ita da kaddaran da addu'ar, duk wanda ta rinjaye wata sai ta fada, in ji manzo Allah. Idan addu'ar ka ta yi ƙarfi, ta fi ƙarfin bala'in da aka turo, sai ta yi nasara akan wa? Akan bala'in, sai ta tunkuɗe bala'in, sai ka ga bai fada maka ba. Idan kuma bala'in ya fi ƙarfin addu'an ka, mai yiwuwa addu'ar taka akwai rauni, mai yiwuwa addu'ar baka yin ta da yawa misali, to sai ƙaddarar ta fi ƙarfin addu'ar, to sai wannan ƙaddarar ta tunkuɗe addu'ar ta same ka. Ko kuma a'a, addu'an za su yi faɗa da ita wannan bala'i da ta zo a matsayin ƙaddara, to madadin bala'in a ce 100% ne zai same ka cikin masifar, sai addu'an ta zabge 80%, sai zama nawa zai same ka? Sai zama 20% zai same ka. Yasa wani bala'in in ka gan shi kai ka san cewa ba iyakanta ba kenan, Allah ne ya rage mata da kaifi. Saboda dalilin wa? Dalilin addu'a da kuke yi. To shi yasa manzo Allah ya faɗa hadisi ke cewa addu'a'u sai ce saiful mu'min. Addu'a ita ce wa? Addu'a ita ce takobin mu'mini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ban ga wani abu da yake tunkuɗe bala'i hatta kaddara ba, annabi ya ce kaman addu'a. Yasa duk mutumin da ya sakaci da addu'a to rayuwar shi tana gabar halaka. Duk mutumin kuma da ya sakaci da neman addu'a a wajen mutanen kirki, shi ma yana cikin matsala. Domin addu'a ma ba wai kai ka yi da kanka kaɗai ba, hatta duk wanda ka gan shi ya bayyana maka ne mutumin kirki ne mai ikhlasi ne, to ka yi ƙoƙari ka ce maka addu'a. Domin addu'arka, addu'an wannan mutumin kirkin tana da tasiri cikin rayuwarka. Domin Allah ya ce wa salli alaihim inna salataka me sakanan lahu. Kai musu addu'a domin addu'anka aminci ne da natsuwa a tare da su. Misali da zan baku game da cewa hatta mutanen kirki ka riƙa neman addu'ansu, wannan umarni ne daga wajen manzo Allah. Umarnin kuma ya ɗabbaka shi ne kan wani tabi'i ana ce mishi Waisu bin Amir al-Qarni. Wannan shahararren kissa ne. Waisu bin Amir al-Qarni babba ne daga cikin manyan waliyan Allah, amma ba sahabin manzo Allah ba ne. Amma wani abin da zai baka mamaki, nagartarsa da imaninsa da kusancin shi ga Allah, har Allah sai da ya ba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wannan sahabi, wannan tabi'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa wata rana yake ce musu akwai wani mutum yana nan zuwa nan gaba.
Idan ya zo ana ce mishi Uwaisu bin Amir, ku ce ni manzo Allah na ce muku addu'a, domin addu'ansa tana karbuwa, domin mutumin kirki ne, inda zai rantse ma Allah, Allah sai ya barrantar da shi saboda kusancin shiga Allah. Kuma ba sahabi ba ne, tabi'i ne, kuma annabi yana gaya masa sahabbansa cewa idan ya zo shi wannan ne su ce musu addu'a. Amma tsakaninku da Allah, tsakanin sahabi da tabi'i wa yake gaba? Sahabi shi ke gaba. Amma yau ga annabi yana cewa sahabban da su suke gaba su nemi addu'a wajen tabi'in da shi bai ga manzo Allah ba. So da shi sahabi darajarsa ganin manzo Allah, mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, ya samu wannan daraja da ya fi namu. Amma ba yana nufin cewa shi wannan sahabin, a shi wannan tabi'in ya fi su ba ne. A'a, wata nagarta ce Allah subhanahu wata'ala yake so ya nuna. Dan wasu suna iya ɗaukan wannan a matsayin hujja da ce ai waliyi ma yana iya fin annabawa. Ka sai yana daga cikin hujjan yan bid'a da ce ai waliyi ya fi annabi. Akwai matakin da waliyi yana iya hawa wanda annabawa ba za su iya hawa ba. Ko kuma a ce su waliyai suna da karama, kawai bambancin tsakanin wahayi da karama ko mu'ujiza. Kawai su dai wannan bambancin kawai sunan shi mu'ujiza, su kuma suna su karama ce. To bayan manzo Allah ya yi wafati sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Khalifa Umar radiyallahu anhu, sai ya dinga cigiyan wannan mutumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wata rana sai ga wata runduna ta, duk rundunar da za ta zo ta zo ta wuce, sai Umar ya tambaya ce afikum Uwais, a cikin ku akwai Uwais? Sai a ce babu. Wata rana sai ga wata runduna ta taho, sai Sayyidina Umar ya tambaye su ya ce afikum Uwais, a cikin ku akwai Uwais? Sai kowa ya cika da mamaki. Me mamakin da suke a cikin su din akwai Uwais, but amma a cikin su din ba kowa ba ne shi, talaka ne, ba kowa ba ne shi, yana da daraja ma ba san waye shi ba, yana tare da su kama ce kawai mutum ne wanda yake rayuwa ba a damu da shi ba, ba a san shi ba, haka yake shi ma a cikin su. Amma yau ga shugaban ƙasa yana tambayan ina khalifa musulmi baki ɗaya gaban shugaban ƙasa, yau shi yake tambayan ina Uwaisu bin Amir. Sai suka ce ga wani can, in shi kake nema, in dai shi kake nema to ga ya can. Sai na Umar ya same shi ya ce anta Uwaisu bin Amir? Ya ce kai ne Uwaisu bin Amir? Sai ce ni ne Uwaisu bin Amir. Yace kuma manzo Allah ya ce ya taɓa yin ciwon kuturta, akwai wani guri ɗaya da bai warke ba. Annabi ya kwatanta kuma daidai inda manzo Allah ya faɗa kamar yankan wuka haka yake, daidai wajen kuma ne guda ɗaya ne, waje ɗaya ne bai warke ba. Sai da Umar ya ce manzo Allah ne ba mu labarin zuwanka, ya ce ka mana addu'a, domin annabi ya ce da za ka yi rantsuwa ma Allah su ya barrantar da kai saboda kusancinka ga Allah. Yanzu kaga wannan kissa me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa neman addu'a a wajen mutanen kirki nasara ce, kana da buƙatar ta. Domin kai da za ka iya roƙon Allah, watakila kusancin ka kai ga Allah ba da za ka roƙe shi ya karɓa, amma wani in ya roƙa maka sai Allah ya karɓa. Me yawa kai baka samu kusanci ga Allah da za ka iya addu'a Allah ya karɓa ba, amma abokinka yana da kusanci da Allah da iya addu'a Allah zai karɓa. Shi yasa annabi yake cewa addu'an abokinka ko dan uwanka bi zahril ghaib, bai ma sani ba, baka san yana maka addu'an ba, ta ma fi karbuwa. To ashe kaga kar mai sakaci da neman addu'a wajen mutanen wa kirki. Duk wanda ka gan shi kana tabbatar ka ga alamun sifa ta mutumin kirki, ka ce Allah shiga ta bala, a sama addu'a, a sama addu'a, ko ba haka ba? In ma da wani sadaka ka bashi, Allah a sama addu'a. Amma wannan ba kuɗin addu'a ba ne, inda ba cin kuɗin addu'a ba ne ko cin kuɗin addu'a ba kyau ko ba akwai kyau? Duk da akwai wasu in ka ce ka sa su addu'a sai ce nawa za ka biya. A ita ma akwai kuɗinta, ciniki ake yi. Ta haka za a biya daidai yawan kuɗinka, daidai addu'ar da za a maka. Allah ya kiyaye. To kaga addu'an mutanen kirki tana da nasara a gare ka. To mu koma kan abin da muke faɗa. Addu'a tana tunkuɗe ƙaddara, eh tana tunkuɗewa. Ko ta tunkuɗe shi ko ta rage wa kaifinsa. Akwai wani abin da za ka yi ta dagiya kana yi a wajen Allah, kana ta roƙo Allah ya baka. Daga Allah bai baka ba. Me yiwuwa kana ta roƙon Allah, watakila gidan haya kake. Kana ta roƙon Allah ya baka da gidan kanka. Ka gaji da gidan haya, kullum ana zuwa da tambaye ka kuɗin haya. Kana ta roƙon Allah, duk Ramadana sai ka roƙi Allah. Watakila ka shekara 10 kana roƙon Allah ya baka gidan kanka, bai baka ba. Wannan yana nuna cewa Allah bai karɓa addu'anka ba. Ka sa a tunanin wani haka ne. A fahimtan wani cewa idan ya roƙi Allah kaza ya ga bai gani ba, sai ce to Allah ya banza da shi. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai bakka ba, ya sani. To bari ka ji sirrin. Akwai abin da in ka roƙe shi a wajen Allah kaza ne ka ce Allah ya baka, sai Allah ya sanya shi da wani abin ba tare da ka sani ba. Me yawa akwai wani bala'i da ya tunkaro ka da ya fi wannan zaman gidan haya. Wannan addu'ar da kai, sai Allah ya duba ya ga wacce ce tafi muhimmanci, ya fitar da kai daga gidan hayar ko kuma wancan bala'in da ya tunkaro ka da tafi zaman gidan hayar, wanne ya kamata a tunkuɗe? Sai Allah ya amfani da wannan addu'ar ya tunkuɗe wannan bala'in, sai kaga cewa kaman ma ba a karɓa ba ne. An karɓa, amma da za a nuna maka abin da aka yi da shi za ka yi mamaki. Da haka ba dole ba ne sai in kai addu'a ka ce wai abin nan exactly abin da ka nema wajen Allah ka ga shi ne. Yanzu misali, Hannatu, mahaifiyar Maryam, mahaifiyar Annabi Isa kenan ko? Wato ita Hannatun kakar wace ce? Me ta roƙa Allah ya bata? Ba namiji ba? Ta yi ta roƙa Allah ya bata namiji, sai Allah ya musanya, ya bata wa? Da ya bata macen, ba ta fi namiji alheri ba? Sai Allah ya mai da ita shugaba na matan talikai baki ɗaya. Sai kuma ta haifi ɗa mai mu'ujiza wanda bayan manzo Allah shine na biyu, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba shine da tace qalat rabbi inni wada'atuha unsa, sai ce me? Sai ce qala a'lamu me bima wada'at, sai ce me? Walaysa zakaru kal unsa. Allah sa aya haka take, ku ya haƙuri. Yace Allah ya ce na san abin da kika haifa. Ai walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne, amma Allah ya san dalilin da yasa ya haka. Amma sai gashi Allah ya bata jika din ba a matsayin yar ba, kuma yar sai Allah ya bata, ya sa albarka a kanta, wanda har ila yawmil qiyama ba wanda Allah ya taɓa nuna mu'jiza akan wata mace kamar na Maryam. Domin kaga ta haifi Annabi Isa ba tare da uba ba, ba tare da kuma ta kusanci ɗa namiji ba, ta ɗauki cikin kuma ta haife shi. Wasu malamai suka ce da ɗaukan cikin da yawan cikin lokaci ɗaya ne. Ku duba abin da ɗan ya zama, hai ma yana cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yanzu dan Allah, yanzu nan ita da ta roki Allah ya bata namiji, sai nuna Allah bai karɓa ba? Ya karɓan, amma ya bata abin da ya fi wa abin da ya fi namijin. Haka mutane su daina tunanin cewa na yi addu'a yau, na yi gobe, har yanzu dai wannan abin Allah bai bani ba. Baka gane sirrin ba ne ba. Da ya ka natsu ka kyautata ma Allah zato kan cewa mai yiwuwa wannan addu'an da ne Allah ya karɓa, akwai abin da Allah ya tunkuɗe min da shi ban sani ba. Sai ka ci gaba da yi, sai ka ci gaba da yi. To sai ka ga kuma dan akwai addu'ar da zaka iya yi yanzu nan, yanzu ka yi ta, amma Allah ba zai baka ijabar ba sai bayan shekara 10. Allah ya ga dama ya haka. Me yasa ya jinkirta ta zuwa shekara 10? Saboda ya ga a wancan shekara 10 ya fi maka muhimmanci sama da ya baka ita a yanzu. Kuma da za ka duba za ga haka ne. Na mai yiwa ka ce misali Allah ka bani naira 100,000 misali, Allah bani miliyan 1. Kuma a yanzu kila baka da wata hidimar da ta kai naira 200,000, amma kuma ka ce Allah ya baka miliyan 1. To da ka roƙa kuma sai Allah bai baka ba, ya nuna bai karɓa ba? Ta ewa ya karɓa, ya bari yana jira ne sai hidiman sama da 500,000 ya zo, sai ta zo a daidai a lokacin, a daidai sai Allah ya baka ita. Saboda yanzu baka da hidima, sai lokacin da hidima ta zo sai Allah ya kawo. So da dama kakan yi noticing wannan a rayuwarka. Sannan misali da yake nuna cewa Allah ya addu'ar da kake tana iya tunkuɗe kaddara, dan ita ce na farko, dama guda uku ce nake so kawo, ba lokaci da ba zan yi su a gurguje. Misalin da zan bayar gaba da haka shine misalin annabin Allah, Annabi Zakariya. Kaga addu'ar da ta yi ta tunkuɗe bai kaddara ko bai tunkuɗe mishi ba? In ka koma cikin Suratul Maryam, farkon sura da Allah ya ce kaf haya ayin sad, sai ce be Zikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya. Qala rabbi inni wahana al'azmu, sai ce me? Washta'ala ar-ra'su Shayba. Alan akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace ya Allah, na yi rauni, kasusuwa na sai rauni, na tsufa ya same ni. Washta'ala ar-ra'su Shayba, kaina ya feso da farfara. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Sai ce me? Me ya ce aya ta gaba? Ba alarmomi ne? Wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati, me ya ce? A kira kaji ta farko. Naji tsoron in na bar bayana su tozarta su bar addinin Allah. Kuma wa kanat imra'ati aqir, mata ta juya ci, ba ta haihuwa gaba ɗaya, irin wanda za a je likitoci su tabbatar maka da cewa ba za ta haihu ba. Akwai su ko babu? Su tabbatar cewa wani kwan da yake ce, wato kwan halittanka ba zai ba da ɗa ba, maniyinka ba zai ba da ɗa ba, duk yadda za ka buga. Suna nan da yawa. Amma da har da haka sai ce mata ta juya ne, ba za ta iya haihuwa ba. Wa mar'ati aqir wa qad balagtu min al kibari itiyadi, kuma ga ni na riga na tsufa. Kaga mas'aloli guda biyu manya da za su hana haihuwa sun haɗu. Shi ya tsufa kuma ga matar shi wa wataƙila da ko da misali tana iya haihuwa, shi saboda tsufan shi zai iya ila hana shi haihuwa. Wa mar'ati aqir wa qad balagtu min al-kibri itiya. To daga nan ne sai Ubangiji sai yake ce masa ya Zakariya, inna nubashshiruka me bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yace ya kai Zakariya, za mu baka bishara na ɗa sunansa Yahaya. Ma'anan Yahaya saboda zai rayu. An fahimta? Sannan lam naj'al lahu min qablu samiya, a tunda ba a taba samun mai suna Yahaya ba sai a kansa. To daga nan Annabi Zakariya sai kiɗi mai sai abin ya bashi mamaki, sai ce qala rabbi anna yakunu li gulamu. Eh? A wancan ne. Qala rabbi anna yakunu alla yakunu li gulamun wa kanat imra'ati, eh, haka ne? Wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibri kibari itiya ko? Ina ji haka ayar take. Ku yi haƙuri wani lokaci hadda da rawa kusan Qur'ani ba abu shi. Eh? Qala rabbi ja'al li aya. Sai ce Ubangiji ga sa min alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya. To a daidai wannan lokaci yana mamaki, a'a ba haka ayar ba, ka tsallake malam, ka kai mu daga. Sai ce qala kazalika qala rabbuka huwa alayya mi hayyin. Sai ce wa qad khalaqtuka min qablu wa ce walam taku shay'a. Yake ce ya Allah, ya zan samu dan bayan gana na tsufa, mata ta juya ce. Sai Allah ya ce haka nake yi domin da na halicce ka da baka zama komai baka zama komai, to wannan ma mai sauƙi ne. Daga nan sai Allah ya ce alamar da zaka iya gane cewa zaka iya haihuwa shine kwana 3 ba za ka yi magana ba, sai dai kai ta ishara. To da alamar ta bayyana sai kasa magana, sai dai duk abin da zai fara sai dai zama illa ramza, sai dai ishara. In ka koma cikin Suratul Anbiya'i a shafin kusa da ƙarshe-ƙarshe za ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo yake cewa Zakariya izdada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, sai ce wa aslahna lahu zawja. Allah ya ce wannan matar da take juya sai muka gyara mahaifanta, sai muka ba su ɗa mai suna Yahaya. Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana. Yanzu addu'an shi bata tunkuɗe kaddarar ba. Kaga addu'an Annabi Zakariya ta tunkuɗe kaddaran, kuma ya samu ɗa mai suna wa Yahaya, kuma Yahayan ya zama wa annabin Allah. Har Allah ya ce ya Yahaya khuzil kitaba mai bi quwwa, sai ce wa atainahu al-hukma sabiyya, tun yana saurayi muka bashi ilimi mai yawa. To idan muka duba wannan kissa ta Annabi Zakariya ya tabbatar da cewa ko me kake tunani, duk abin da kake tunanin ba zai yi ba, kana tunanin ba zai yi ba, to me yiwa ne a wajen Allah. Kar ka ɗeba tsammani, roƙi Allah kawai. Ko da ma za ka je ka ce aje likitoci sun sai ba za ka haihu ba, shikenan ai ni da an ba zan haihu, shikenan sai ka shan take. Kuma gashi kana da tsananin son haihuwa, ci gaba da addu'a, in Allah ya so za ka iya haihuwa. Me yiwuwa Allah ya ga dama za ka iya. Dalilin addu'an sai Allah ya tunkuɗe wa wannan kaddaran ka koma mai haihuwa. Yanzu nawa nawa ne za a ce shekaran ta 30 ba ta haihu ba, sai kuma bayan shekara 30 sai Allah ya bata da. Ana samu ko ba samu? Amma ɗaya ba tsammani.
Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fita yana zagawa yana dawafi. Yana cewa, ya Allah, idan har ka rubuta na a matsayin dan wuta ne, ya Allah, ka goge sunana ka sa na a matsayin dan aljanna. Idan kuma ka rubuta sunana a matsayin dan aljanna ne, ya Allah, tabbatar min da haka. Ko kuwa kar ka ce to ni na gano cewa ni dan wuta ne, to ba maganan addu'a, shikenan ko sai da hali. Ka san akwai masu haka. Wata da mutum ya shiga ya sheki aya yayi abubuwa ko sai ce to shi fa ya gane cewa shi dan wuta ne fa. Da haka shi do bas do going back, sai abin da ya gaba. Addu'a jama'a, addu'a jawabinta yana da yawa. Abu na biyu da yake tunkuɗe masifa in za ta faɗo ma bawa, akwai sana'i al-ma'ruf, yin abubuwa na alkhairi na kyautata kamar sadaka, takan tunkuɗe wata musiba da take shirin samun ka. Domin annabi da kansa yake cewa yin aikin alkhairi yana tunkuɗe masifa wacce take shirin faɗa ma bawa. Me yawa kila za ka yi gobara, dalilin wani abu da kai na kyautatawa ko sai Allah ya tunkuɗe gobara, shikenan sai a neme ta rasa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani abu za ka samu cewa wannan aiki na alkhairi da za ka yi ko kyautata ko sadaka tana tunkuɗe musiba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Yasa Allah ta'ala yake yawan kuɗaitar da mu wajen ciyarwa da sadaka da yin abubuwa na alkhairi, taimaka ma marasa ƙarfi, jin kan mutane. To za ka yi mamakin irin abubuwa kai ka karan kanka ka san wallahi akwai bala'o'in da suna tunkaran ka, kana da makiya da yawa. Kila akwai masu maka sihiri, kila akwai masu bin ka da sharri, kila akwai masu kulla maka makirci saboda wani ci gaba da ka samu a rayuwa. Wannan addu'ar da kake ta yi lailan wani hara, Allah yana kallo wannan ayyuka na alkhairi da kake ta yi, to sai Allah ya ce ba zan barka ka tozarta ba. Haka na Khadija ta faɗa manzo Allah lokacin da ya je ga abin tsoro ya bayyana, mala'ika Jibril ya bayyana masa, ai ya tsorata. Da ya taho yana zambiluni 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 zambiluni. Ta ce me kake gani? Ya ce kaza ne. Kana ganin shi? Ta ce eh. Ta rufe shi. Da ya samu natsuwa sai annabi ya ce wallahi laqad khiftu ala nafsi, na jiya maka na tsoron kar in halaka. Sai da Khadija ta ce masa kalla wallahi lan yukhziyaka Allahu abada, har abada Allah ba zai tozarta ka ya kai manzo Allah, har abada Allah ba zai tozarta ka ba, saboda kai ɗin nan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ɗaukan nauyin marasa ƙarfi, kana taimaka ma mutanen da suka gajiya, kana sada zumunci. To kaga ya nuna cewa ayyuka na alkhairi sukan tunkuɗe maka duk wata musiba da makirci. Duk wanda ya shirya ya maka ita, fakiduni bala me tunzirun, kuma kai din ku saurara. To ashe kaga idan kana ayyuka na alkhairi, ashe yi makanka kake yi, domin Allah luransa akan maganin. Okay. To saboda haka wannan shine a gurguje. Limai an ce mai ya kusa shigowa, amma akwai jawabi da yawa. A na ƙarshe shi ne al-istighfar. Abu da ma guda uku na faɗa ko? Istighfar, istighfari shi ma yakan tunkuɗe bala'in da yake shirin faɗa maka. Me dalilin da yake tabbatar da istighfari ke tunkuɗe bala'in da ke shirin faɗa maka shine da Allah yake cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai yi azaba ga mutanen da suke istighfari ba. In dai tani bala'i yayi niyan faɗa maka, to dalilin wannan istighfarin sai Allah ya tare shi da kake yawan yi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin, har zuwa ƙarshe. Jawab.